Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby, kashi na 21. Maza ki shirya, za mu je unguwa. Bata damu da inda za su je din ba, ta miƙe ta fara toilet ta wanke fuska da brush, sannan ta fito ta zura hijab suka fita compound ɗin gidan. Ga mamakin ta sai ta ga hadda Umma da Mama har ma da anti. Dukkan su ta gaishe su sannan suka nufi mota. Kai tsaye police station ɗin suka wuce. Suna isa Sauban yana fitowa. Shi ya musu jagora zuwa cikin station ɗin, sannan suka wuce wani keɓantaccen ɗaki da ya fi kama da office. Manyan suka nemi waje suka zauna, banda anti da ta tsaya tana kallon ɗakin gami da taɓa baki. Ita sam bata ga fa'idar zuwan ta wajen nan ba. Me ruwanta da abin da ya shafe su? Damuwarsa ai tasu ce, haka zalika damuwarta tata ce. Ita dai Sana tana tsaye bayan kujerar mamaman tana tunanin dalilin zuwan nasu police station ɗin. Kafin ta gama tunanin wani ɗan sanda ya shigo, sannan Khalid Black da ɗayan abokin aikin nasu suka shigo. Daidai lokacin da ta ɗago idanunta ta kalli ƙofar shigowa ɗin, idanunta suka sauka a kansu. Ko shekara nawa aka ba za ta taɓa mantawa da waɗannan fuskokin ba. Sai ta tsaya tana kallon sanda suka ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Anti da ta ga Khalid ɗan sanda na sarrafa shi, ai sai ta ruɗe cike da fargaba tana kallon su tana buƙatar ƙarin bayani. Khalid ya ɗago ya kalle su duka sannan ya ɗauke kai. Ita dai anti ta gama ruɗewa ganin tilan ɗan nata a wajen. Sauban ne ya nemi waje ya zauna sannan a hankali ya fara magana. Sana, kin san waɗannan? Sai ta ɗago ido ta kalle su na tsawon wasu sakanni sannan ta maida shi kan Sauban. Sauban ya kalle su sannan ya maida dubansa gare ta ya ce, kar ki damu, ki faɗa mana kin san su. Kowa sai ya maida hankalinsa kanta ana jiran amsar da za ta bayar. A hankali cikin mutuwar jiki ta ce, eh, su ne suka sace ni kwanakin baya. Cikin ruɗewa anti ta juyo tana faɗin cikin kumfar baki, wa kenan, waɗannan ko? Amma dai banda Khalid, kada ki sake ki masa sharri ato. Kafin ta karasa Daɗi ya katse ta da faɗin, ya isa haka. Sai ta ja tsumar bakinta ta tsuke. Mama, Umma, Mamama duka suka juya suna kallon su Khalid cike da mamaki. Babu wanda ma ya fi ba su mamaki kamar Khalid, yaron da Daɗi ya riƙe tamkar ɗan da ya haifa, amma shine zai saka masa da haka. Kafin su gama dawowa daga wannan shock ɗin suka sake jin wanda ya fi na ɗazu. Shi da ya saka a kashe Arman, kuma shine ya saka aka sace ni ranar ɗaurin aure. Ai sai gaba ɗayansu suka sanya salati da sallallami suna kallon su cike da tar da halayensu. Daɗi ya kalli Khalid sannan ya maida dubansa ga anti da ta kasa cewa komai sai baza idanu take. Lallai yau kam ya yi dana sanin Khalid a rayuwarsa. Yayi da damar riƙe sa da ya kamar ɗan da ya haifa. Yayi tar da wannan sakayya da Khalid ɗin ya masa. Da kuwa Sana kuka ne ya ƙwace mata tana tunanin irin wannan rashin adalci na Khalid. Ashe bayan sace ta da yayi har ƙoƙarin kashe bebin ta yayi bayan ba ta tona masa asiri ba. Lallai kam Khalid yayi asara. Haka yan ɗakin suka ci gaba da kallon su Khalid cike da kyamar halayensu, gashi kuma sun kasa cewa komai, alamar duk abin da aka faɗa gaskiya ne. Anti dai baki ya mutu ta yi shiru tana satar kallon Daɗi har suka gama abin da za su yi suka tashi suka don komawa gida. Ko a mota da suna tafiya babu wanda ke cewa komai dan ko kowa akwai abin da yake sakawa a ransa har suka isa gida. Anti na shirin sauka daga motar Daɗi ya ce, ki same ni a ɗakina. Daga haka ya gaba. Kirjinta ya buga da wani irin ƙarfi kamin a hankali ta furta, na shiga uku ni yar nan. Sai kuma ta bi bayan Daɗin jikinta a matuƙar sanyaye. Yana zaune a bedroom ɗin nasa na ɓangaren ta. Ta karasa kamar wadda ba ta da laka ta zauna a gefensa ba tare da ta ce komai ba. Kai bata ma san me za ta ce din ba. Kina da masaniya akan lamarin nan? Daɗi ya tambaye ta bayan wasu sakanni. Sai ta dawo daga da sauri ta kalle shi, wallahi wallahi ba ni da masaniya akan lamarin nan. Ka yarda da ni, ban san Khalid yana aikata waɗannan abubuwa ba. Idan baki da masaniya akai, ya akai yake sanin abubuwan da ke faruwa a cikin gidan nan bayan yanzu ba a nan yake da zama ba? Jinta take kamar a court, a court ɗin ma a gaban alƙali. Gaba ɗaya a ruɗe take da waɗannan tambayoyi da Daɗi ke mata. Sai kuma ta ce, ka yi haƙuri Daɗi, wallahi ni ba da wata manufa nake faɗa masa abubuwan da ke faruwa a gidan nan ba. Na ga shi ma ɗan gida ne, shi yasa idan ya tambaye ni abu nake faɗa masa, amma wallahi ban taɓa tunanin hakan daga gare shi ba. Wani murmushin yaƙi Daɗi ya kamin ya ce, ɗan gidan ko? Ina yanzu ya nuna miki wane ne shi? Sai ta murya ta fuska, dan Allah ka yi haƙuri, kada laifin Khalid ya shafe ni, kuma zan je in ba wa kowa haƙuri, amma dan Allah kar ka hukunta ni.
Ai ko Allah ma baya kama mu da laifin da ba mu sani ba, ballantana kuma mu 'yan adam. Amma ki sani ke ma da laifinki, saboda haka ki saurari hukunci na. Daga haka ya miƙe ya wuce toilet, ita kuma ta bi shi da kallo tana tuna irin abubuwan da aka ce Khalid ya aikata. Kafin sati ɗaya ta cika, gaba ɗaya Arman ya matsa akan kewar bebin tasa, saboda mama ta hana ta zuwa asibiti gaba ɗaya, tana can tana gyara ɗiyar tata. Shi kam ji yake kamar ya gudu daga asibitin dan kan ma jikinsa ya koma normal kamar bai taɓa wani ciwo ba. Amma Daɗi ya ce sai ya cika satin nan ɗaya sannan za a sallame shi. Ɓangaren Sana kuwa dama ga yanayin ciki ga kuma gyara da take samu. Aiko ta sake yin fresh da ita, ta ƙara kumari. Farar fatar nan tata kuwa ta ƙara haske na musamman kamar ka taɓa jini ya fito.
Ita kanta wani fayo take jin ta, tana ji a jikinta ta sauya. Haka zalika ita ma tana matuƙar kewar bebin ba kaɗan ba. Ranar da ya cika sati ɗaya, Daddy da kansa ya ɗauko shi ya kawo shi gidan na Arab. Yau ma duk wanda ke cikin familin na Arab ya samu damar zuwa. A hankali ya zuro kafafunsa daga cikin motar, sannan ya karasa fitowa yana kallon gidan cike da kewa kamar wanda ya yi shekara bai shigo ba. Kai tsaye ɓangaren mazan gidan ya nufa don ya watsa ruwa kafin ya fito ya gaisa da tarin yan uwan nasa da suke jiransa. Da sallama ya shigo falon, idan sa da kallon cikin ɗakin yana fatan su yi kyakkyawan gani su faɗa kanta. Ai kuwa addu'ar tasa ta karɓi, dan kuwa akan ta idanunsa suka fara tozali. Tana sanye cikin doguwar rigar atamfa mai rafa da wani mayafi da ta yafa shi, ba ƙaramin kyau ta ba. Sai ya shagala da kallonta yadda ya ga kamar an canza masa ita a cikin sati ɗayan da ya bai ganta ba. Ƙara soma na Arman, muryar baba ce ta katse shi daga kallonta inda yake, sai duk suka dago suna kallonsa. Da alama ba su ji shigowarsa ba, sai kuma ya ji kunya ta kama shi. Da haka ya shafa kwantacciyar sumar kansa yana karasa shigewa cikin ɗakin, ya nemi waje ya zauna. Duk ya bi 'yan ɗakin ya gaishe su, waɗanda za su gaishe shi suka gaishe shi. Ana tambayar sai ya jiki da fatan tsarewa Ubangiji nan gaba. Duk 'yan falon ke amsawa da amin idan wani ya addu'a a cikin su. Ba a tashi daga falon ba sai da aka yi addu'a sosai kafin kowa ya koma ɓangaren sa. Tare suka shiga ɗakin Sana ɗin duka uku. Afra ta zube akan gado tana faɗin wash gami da riƙe kugunta. Allah kuwa na gaji, ta ɗora da faɗin haka. Afra ta girgiza kai, Allah kuwa ni ban san sanda kima kika lalace da san jiki kamar waccan matar. Sana da ke kurɓar ti da ta gallawa Amra harara, sannan ta ce, wace wai? Amra ta ce, a'a, ni kan ban ambaci suna ba, amma in mutum ya tsargu da shi nake. Ta faɗa tana dariya. Harara Sana ta sake jefa mata ba tare da ta ce komai ba. Afra ta janyo jakarta ta fiddo wata leda mai ɗauke da wando a ciki tana yamutsa fuska ta ce, kin ga wata makociya ta ce ta daka ina son shi ne ta bani wai ko zan sha, ni kuma wallahi yau san bai min ba. Sana ta kalli ledar sannan ta miƙa hannunta ta karɓa ta kai hancinta, kamshin man ɗan da ya ji haɗi da ya daki hancinta sai ta lumshe ido tana faɗin, wow, gaskiya da gaji zai yi daɗi. Amra ta kalle ta galala, au Allah, yau kuma wani sabon gulma ne haka, ke da baki son shi yau kuma kina so, ke kuma Afra da kike so yau baki so. Afra ta taɓa baki, wallahi kuwa. Daidai lokacin wayar Amra ta kara, sai ta ɗauka da sauri tana kallon su, bani 5 minutes zan dawo yanzu. Daga suka bi ta da kallo kafin su saki murmushi a lokaci guda. Wayar ta janyo yadda ta ji alamar sako, ta duba ganin saƙon daga lambar baby ne. Ki fito mu tafi, tun da cikin wani shige ɗaki, don Allah ki taimaka wa ɗan bawan Allah nan, ki fito mu tafi haka. Sai ta share kawai ta ajiye wayar suka ci gaba da hira da Afra. Suna nan zaune Umma ta shigo ɗakin da sallama ta kalle su duka. Ku tashi duk ku shirya ku tafi gidajen ku. Ga Baffa can yana faɗa kada wanda ya bari dare ya masa a cikin gidan nan. Da to suka amsa mata su duka. Afra ta kalli Sana tana dariya ta ce, ke fa yau ke amarya Hajiya Sana'a matar ya Arman. Sai ta jefa mata harara ba tare da ta ce kai ba komai ba. Ta fada toilet wanka ta na tsawon mintuna 20 sannan ta shafe lungu da saƙo na jikinta da wani sassanyen turare mai kamshi sannan ta fito. Sanda ta fito babu kowa a ɗakin. Hakan ne ya bata damar shiryawa a nutse, ta saka wata riga da siket na atamfa masu mugun kyau sannan ta sake feshe jikinta da turare tana mai kallon kanta a cikin madubin sannan ta fito. A kamfan ɗin gidan ta sami yawancin 'yan gidan, sai ta karasa suka yi sallama da Afra kamin ta shige motar ya Imam sannan ta karaso motar da ta ga baby a ciki kafarsa a waje suna magana da Sauban. Sai da ta shiga ta zauna a gaban motar sannan suka yi sallama da Sauban, ya rufe motar sannan ya tashe ta suka bar gidan. Sai da suka hau kan titi sannan ya ce bayan ya kalle ta ya mai da hankalinsa kan titi, wato yau Allah ne ya taimake ni mutanen gidan nan da ba su bani matata ba da sun ga halin 'ya'yan yanzu, don ko yau ba ɗauke ki zan yi ba, ɗakin ɗaki zan koma gaba ɗaya. Sai ta buɗe baki tana kallon sa, kai baby. Ya juyo ya ɗaga mata gira sannan ya ce, yes, ƙaramin aiki na kenan wallahi. Ita dai bata sake cewa komai ba, ta ja bakin da ta tsuke don ta ga alama yau rashin kunya ne akan bebin nata. Yau kuma sai yunwa take ji tun ɗazu. Daga zarar ta ɗan yi mintuna sai ta sake jin wani yunwar. Don haka suna isa gida mayafi kawai ta cire ta tafi kicin don ta ɗora ti. Kafin ya shigo falon har ta faɗa kicin ɗin ta ɗora shayin. Sanda ya shigo sai ya nemi waje ya zauna akan kujera. Yana nan zaune ta zo ta shige bedroom ta yi fitsari sannan ta koma kicin ɗin. Sai ya bi ta da kallo kamar wani sakarai, ta yi matuƙar kyau. Ga kayan sun zauna ɗas-ɗas a jikinta. Yana ƙoƙarin miƙewa ya bi ta kicin ɗin ta fito hannunta ɗauke da ƙaramin cup za ta sake wuce shi. Sai ya kamar ma tana san take wani wucewa. Ta dawo don haka bata ankara ba ta ji ya janyo ta jikinsa yana karɓar cup ɗin a hannunta. Ina kuma zaki je yanzu? Yanzun nan ruwan kicin ya ɗauke shi ne fa zan je in sake wannan in wanke wannan cup ɗin. Sai ya jira cup ɗin kafin ya ɗauke ta dukanta, bai dire ta ko ina ba sai akan gado. Sai ta taɓa baki kamar za ta yi kuka ce, ni fa yunwa nake ji. Gashi na kusa da ke yasa kike rashi na kusa da ke yasa kike rashi na a kusa da ke yasa kike zaton yunwa kike ji.
Amma na san yanzu ma kin daina ji ko? Sai ta sake tura bakinta gaba tana kau da kai gefe. Sai ya fara ƙoƙarin hawowa kan gadon da sauri kamar wadda ta ga abin tsoro. Ta ce, "Baby, na bar gas a kunne fa." Sai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Okay, bari na kashe," ya faɗa yana ficewa. Mintuna wajen 2 sai gashi ya dawo ya hau kan gadon, sannan bai yi wata wata ba ya janyo ta jikinsa cikin tsananin kewa, ya ɗora kanta saman faffaɗan ƙirjinsa. Babu musu ta kwanta ɗin tana sauke ajiyar zuciya. "Na yi kewar baby fa," ya faɗa sounding very seriously. A hankali ta ce, "Ni ma haka." Sai ya kai hannunsa saman rigarta ya ɗage wajen cikin ya ce, "Bari na ji ya bebin yake." "Au," ya faɗa kamar ya tuna wani abu. "Ashe fa yanzu bebin namu ba a nan yake ba," ya faɗa yana yin ƙasa da hannunsa zuwa kan mararta. Ya ce, "Our little baby is here." Wani irin yar ta ji a jikinta, don haka ta doke hannun nasa. Sai ya ɗauke yana sakin yar ƙara kaɗan. "Ouch, wai ni shi kenan ba zan ji ɗumin baby na ba?" Sai ta turo baki kafin cike da shagwaba ta ce, "Ai dai ka ji ko?" "A'a, ni kan ban ji ba," ya faɗa yana kwaikwayar maganar ta. Sai ta sake taɓa baki kamar mai shirin yin kuka, sannan ta ɗauki filon da ke gefenta ta jefa masa. Yayi dariya yana faɗin, "Wayyo baby za ta hukunta bebin baby." Sai ta jefe shi da duka filon da ke kan gadon, sannan ta ƙyale shi. Shi kuma ya janyo ta jikinsa kafin ta kai kwanciya a kirjinsa, ya zamo bakinta ya fara bata wani zazzafan kiss wanda ya kusa tafiya da numfashinta. Daga nan Arman ya ci gaba da nuna mata irin soyayya da kuma kewarta da ba za ta misaltu ba wanda ya yi. Ranar kam ta yadda ta gaskata irin soyayyar da bebin ke mata, duk da dama dai soyayyarsa a gare ta babu haufi. Washe gari kuwa duk wata kulawa da bata samu ba a first night ɗinsu, yau kuma ya haɗa gaba ɗaya ya bata. Hakan ya ƙara sa ranar ta zama mata wata daban a wajen su baki ɗaya. Ita kuwa ta saki jiki ta dinga zuba shagwabarta. Shi kam ya ta biye mata har ya so ya sake wuce gona da iri, dan bata san in tana taɓarar ta sake tunzura shi take ba. Sai daga baya ta gane hakan, wato yana neman ya sake wuce gona da iri ne, da haka ta saka masa kuka. Sai a lokacin ya dawo hayyacinsa, sannan ya rarrashe ta, duk da rarrashin nata baya karewa. Yau ma kuma ta tashi da ciwon kai da zazzaɓi, gashi kuma babu magani a gidan. Sanda ya fito daga wanka ya shirya ya ce, "Bari na samo miki maganin." Ai bata san da ta miƙe da kwanciyar da take ba ta ce, "Don Allah baby, kar ka fita, ba na son wani magani, ni kam na warke." Murmushi ya saki dan ya gane abin da take nufi, sai ya tattako zuwa bakin gadon ya tsuguna ya ce yana kallon ta cike da kulawa, "Babu abin da zai faru insha Allahu. Mintuna 5, 10 sun yi yawa in je in dawo." Girgiza kai sai tana riko hannunsa. "A'a baby, ni fa na warke." Sai ya hayo kan gadon ya zauna kafin baya karasa zama. Ta riƙe shi sosai tana dora kanta a kirjinsa. Ya sake yin murmushi yana rufe ta da hannayensa gaba ɗaya. Kwanakin da suka biyo baya, lovebirds ɗin suka ci gaba da barzar amarci ba kama hannun yaro. Soyayya suke nuna wa junansu kamar babu gobe. Kowannensu so yake dan uwansa ya kasance a gefensa a koda yaushe. Hakan ce ta saka in dai suna kusa sai dai ka gansu a jikin juna. Tana zaune da ɗanta a gabanta wanda ta juye shi a cikin wani plate tana lasa, duk da yajin da take ji amma haka take sha tana ji tana jan baki. Daidai lokacin da wayarsa take gefenta ta kara, sai ta kalli inda take, idanunta na sauka kan mai kiran, Catherine. Ba san da ta dakata da shan manɗan ba. Ta kalli wayar tana nazarin sunan, bata kai ga karasa tunanin nata ba Arman ya shigo ɗakin yana kallon ta. Ya saka hannu ya janye plate din. "Fi sabilillahi, me kike ji a wannan abin?" ya faɗa yana kallon ta. Sai ga yadda idanunta suka yi raurau. Da sauri ya karasa ya zauna yana faɗi, "Me ya faru?" Sai kuwa hawaye suka zubo kuncin ta kafin cikin ƙarfin hali ta ce, "Wai dama har yanzu kana tare da Catherine?" "Oh God," ya faɗa yana dafa kansa, sannan ya tsira da yana janyo ta jikinsa. Sai ta fara ƙoƙarin ture shi amma ya ki bata damar hakan. Ya riƙe ta kan, "Baby, ina ga ba sai na faɗa miki alakar da ke tsakanin Daddy da Dr. Stephen ba ko? Ke ma kanki zaki iya ba da shaida akan hakan. Wallahi abin da ya saka kenan na kasa blocking yarsa, amma wallahi babu abin da ke tsakaninmu. Kuma ke kin san ni ba na son mace mara aji. To ta ya zan iya zama da Catherine Gumawai, matar da ba musulma ba? Bata cika duk wasu personalities da nake so mace ta cika su ba. Besides, tunda nake ba wallahi ban taɓa ganin mace da ta.